Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Tajrid Tauhid Mufid, wallafar al-Imam al-Allama Ahmad Ali al-Maqrizi ash-Shafi'i, wanda shine darasi na 14 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 22 ga watan Zulhajj, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 6, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, kafin mu tafi hutu na babbar sallah, mun fara magana akan wa shirkul umami kulluhu nau'ani. Shirka al'ummar da suka gabata baki ɗayanta nau'i biyu ce. Mun fara magana akan nau'i na farko, fa shirku fil ilahiyya. Gabar da muka tsaya a shafi na 46 shine wa haza huwa al-adlul mazkuru fi qawlihi ta'ala. Wannan daidaitawar ma'ana shine daidaitawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin faɗinsa da yake cewa summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan waɗanda suka kafirce ga ubangijinsu suna daidaita shi da ababen halittu. Wannan shine daidaitawa da malam ya magana a baya, wanda muka ji cewa a kafirai da mushrikai suna daidaita Allah da waninsa a wajen bautar da Allah ya cancanta a yi wa. Wal ma'ana ala asahhil qawlain, ya ce ma'ana a bisa ɗaya daga cikin zantukan nan ingantattu shine annahum ya'diluna bihi ghayrahu fil ibada, suna daidaita waninsa a cikin bauta da shi Allah ɗin. Wa yusawwuna bainahu wa bain ghairihi fil hubbi wal ibada, sai su daidaita tsakaninsa da tsakanin waninsa a cikin soyayya da ibada. Wa kazalika qaulul mushrikina fin nar li asnamihim, haka ma faɗin mushrikai yake a cikin wuta ga wanda suke gumakansu da suka ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin izin sawikum bi rabbil alamin. Shine gabar da muka tsaya, suka ce wallahi mun kasance a cikin bata mabayyani yayin da a duniya muke daidaita ku da ubangijin talikai.
Allah subhanahu wa ta'ala kenan. To gaba da za mu tashi a yau shine inda mala yake cewa wa ma'lumun qat'an anna hadhihi taswiyata lam takun bainahum wa bain Allah fi kaunihi rabbihim wa khaliqihim, fa innahum kanu kama akhbara Allah anhum muqirrina bi anna Allah ta'ala wahdahu huwa rabbuhum wa khaliquhum, wa anna al-arda wa man fiha lahu wahdahu, wa annahu rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, wa annahu subhanahu huwa biyadihi, wa annahu subhanahu huwa allazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Wannan gaba gaba ce muhimmiya wanda mala yake cewa wa ma'alumin qat'an, abin da yake sananne a yanke shine anna hazihi taswiyata lam takun bainahum wa bainallahi fi kaunihi rabbihim wa khaliqihim, cewa wannan daidaitawar da suke yi wa Allah bata kasance tsakaninsu da tsakanin Allah ba a cikin kasancewarsa Ubangijinsu kuma mahaliccinsu. Ba wannan daidaitawa ake nufi ba, daidaita ababen da suke bauta wa saɓanin Allah da shi Allah ɗin, daidaitawa ba ta kasance a kasancewa Allah Ubangijinsu ba ko mahaliccinsu. A'a, fa innahum kanu kama akhbara Allahu anhum, su sun kasance kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a kansu, muqirrina bi anna Allah ta'ala wahdahu huwa rabbuhum wa khaliquhum, suna tabbatar da cewa shi Allah shi kaɗai ɗin nan shine ubangijinsu kuma mahaliccinsu. Wa annal arda wa man fiha lahu wahdahu, kuma ƙasa da abin da yake cikinsa nasa ne shi kaɗai, da abin da yake cikinta ita ƙasa ɗin. Wa annahu rabbus samawati sab'i, kuma shine ubangijin sammai ɗin nan guda bakwai. Wa rabbul arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. Wa annahu subhanahu huwa allazi biyadihi malakutu kulli shay'in, kuma shine Allah subhanahu wa ta'ala wannan wanda a hannunsa mulkin komai yake. Wa huwa yujiru, kuma shine yake kiyayewa, wala yujaru alaihi, ba a kiyaye shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk sun yarda fa da wannan fa. Yace wannan taswiya din da ake magana, summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu suna daidaita shi da waninsa, wasu ababen halittu, ababen bauta saɓaninsa, ba wai suna kokonto akan kasancewa ubangijinsu ba ne, mahalicinsu ne. Duk sun yarda da wannan, sun san cewa Allah shine rabbuhum khaliquhum, ubangijinsu mahalicinsu. To amma illa shine inda suke daidaita shi shine a wajen ibada, kamar yadda malai yake cewa wa inna ma kanat hazihi taswiyatu bainahum wa bainahu ta'ala fil mahabbati wal ibada. Ya kasance ne kadai ita wannan daidaitawar da suke tsakanin su, wannan ababen shirkar tasu, da tsakanin shi Allah subhanahu ta'ala a cikin soyayya ne da kuma bauta. Soyayyar da ake wa Allah ya cancanta a yi, sai su yi ta ga waninsa, ko su daidaita yadda suke son ababen halittunsu haka suke son Allah, ko kuma a'a ba ma sa son Allah irin son Allah da ya kamata, ma'ana son da ya kamata a yi wa Allah suna yi wa wani Allah ɗin. Yasa Allah yake cewa a wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su kuma waɗanda suka yi imani su ne masu tsananin soyayya ga Allah, suna tsananin soyayya da su ga Allah subhanahu wataala. To shine sai yake cewa fil mahabbati wal ibada, a cikin soyayya ne da kuma ibada. Kamar ibada mun sha bayani, shine wani yanka ne za a yi, kaga yanka ibada ne, Allah ya cancanta a yanka, a nemi a yi tawassali da wannan yankan akan cewa ibada kaza ko kuma buƙata kaza, zan yanka dabba da sunan Allah ina tawassali da ita ka biya min, ko ka yaye min wata damuwa, ko ka azurta ni, ko ka kawo kaza arziki irin wannan. To sai su yi wa wani gunki ko mala'ika ko annabi ko waliyi ko wani wanda yake aljani, su yankan don neman kusanci a wajensa. Kaga sun daidaita wannan ɗagutun nasu da shi Allah subhanahu wataala.
To shine abin da malam yake magana a nan. Kaɗai wannan daidaita Allah ɗin da ake magana ba wai ya kasance ne akan suna daidaita Allah shine da waninsa a matsayin Allah shine mahalicci kuma ubangijin, sun yarda da a wajen soyayya ne da ibada suke daidaita shi da waninsa. Faman ahabba ghairallahi ta'ala, mala ya ce dukkan wanda ya so wani Allah subhanahu wa ta'ala, wa khafahu, kuma ya ji tsoronsa, wa rajahu, ya yi fata, ya yi kwaɗayin samun rahamarsa, wa zallalahu, ya ƙasƙantar da kai a gare shi, ya risina, kama yuhabbullaha wa yukhafuhu wa yurjuhu, ko ya ce kaman yanda ake son Allah, ake tsoronsa, ake fatan samun rahamarsa, fa haza huwa shirku allazi la yaghfiruhu Allah. Wannan ita ce shirkar da Allah baya gafarta ta, saboda bauta ce ga wani Allah, bautar da ake wa Allah. Domin an ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Sun kasance yusari'una fil khairat, bayan Allah da yake sifantawa, Allah yake sifanta suna tsere da rigegeniya a cikin alkhairai. Wa fi zalika mi falyatanafasul mutanafisuna. A cikin haka masu gasa ya kamata su yi gasa, gasar mai aikin alkhairi, tsere wajen aikata alkhairi. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, a can ka ardis sama'i wal ardu, nan kuma wa jannatun arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kaga shine aka ce ku yi tsere, ku yi rigegeniya ila maghfiratin min rabbikum, zuwa samun gafara daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da aljanna, ardu has-samawati wal ardu, adadin faɗinta ko kwatankwacin faɗinta shine kamar kwatankwacin faɗin sama da ƙasa. An tanadi, ma'ana uiddat lil muttaqina, an tanade ta ne ga masu tsoron Allah. To a nan sai yake cewa dukkan wanda ya so wani Allah irin soyayya da ake wa Allah, soyayya ta girmamawa da bauta, kuma ya ji tsoron wani Allah. Mun yi magana akan alkhawfu da alkhashiya. Alkhawfu ana iya yi wa Allah, ana yi wa wani Allah. Alkhashiya Allah kaɗai ake yi wa. Shine tsoron da ya zamto da girmamawa da sanin wanda kake jin tsoron, kamar da Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, a cikin aya da yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai wanda suke jin tsoron Allah su ne malamai. Jin tsoro na girmamawa da kuma sanin Allah din, malamai su suke wannan alkhashiya din. Akwai alkhawfu, ana yi wa Allah, sannan ana yi wa waninsa. Akwai tsoro na al'ada, mutum yana tsoron talauci, mutum yana tsoron a maki, mutum yana tsoron kura misali ko zaki kar ta cutar da shi, mutum yana tsoron wuta ta ƙona shi, mutum yana tsoron kaza. Wannan tsoro ne na al'ada. Dan ka ji wannan ba za a ce ka bauta wa kura dan kana tsoronta, ko ka bauta wa wuta dan kana tsoron kar ta ƙona ka. Wannan tsoro ne na al'ada, ya halatta, domin ɗan adam an halicce shi da wannan tsoron. Za ka iya jin wannan tsoron dama a al'adance. Amma tsoron bauta da ake wa Allah shine ka ji tsoron wani kai ya ɗora maka cuta, ko ya ɗora maka, ya yi maka wani abin da Allah yake da ikon yi ma, kamar ma'ana ya da yake da suna ya talauta ka, ya gurgunta ka a kasuwancinka, ko kuma ya sa ka rasa ranka. Ka ji irin wannan tsoron da ake wa Allah. Ko kuma kana jin tsoron kai ya azabtar da kai, ya maka azaba, ya cutar da kai, ko ya ɗora maka wani abu. To kaga wannan shine tsoron da ake yi wa Allah subhanahu ta'ala, domin shi yake da ikon wannan abubuwan. Domin kullan yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana. Ka ce ba abin da zai same ni sai face abin da Allah Ubangiji na majibinci na ya rubuta min. Kamar hadisin Ibn Abbas wancan da yake magana, da yake cewa annal umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa qad katabahu Allahu alayka laka kai. Da kuma nabiyin aka ce wa law ijtama'u ala an yaduruka bi shay'in lam yaduruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk.
Rufi'atul aqdam aqlam wajafat suhufu. Sai aka ce da al'umma gaba ɗaya za su taru a kansu amfanar da kai da wani abu, wani abu ya amfane ka na duniya, ba za su iya ba. Face in kaga ka amfanan, to abin da Allah ya rubuta ma shine a cikin ƙaddararka za ka amfana da shi. Sai aka samu silar waɗannan mutanen sai suka yi aiwatar da abu. Duk abin da ka samu ko ta silar wani ne, Allah ne ya kaddara za ka same shi. Da Allah bai kaddara ba, ba ma za a samu silar wannan mutumin ya yi makan ba, ba za mu a samu. To shine da za su haɗa a kansu amfanar da kai da wani abu, ba za su taɓa amfanar da kai da komai ba face abin da Allah ya rubuta a kaddara ka zai same ka. Da kuma za su haɗu duniya gaba ɗaya akan su cutar da kai da wani abu wanda Allah bai ɗora ma ba, bai rubuta ma ba, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta a cikin ƙaddarar ka zai same ka na wannan cutar. Duk duniya ba su isa ba. In ka ga abu ya same ka, to Allah ne ya kaddara. To shi yasa mala yake maka magana akan cewa duk wanda ya so wani Allah, ya ji tsoronsa, ya yi fatan samun wani abun amfani ko rahama ko gafara daga wajen wani Allah, kuma ya kaskantar da kansa kamar yadda ake son Allah, ake tsoronsa, ake fatan samun rahamarsa, to wannan ita ce shirka wacce Allah baya gafarta ta ga mai yinta. Fa kaifa biman kana ghairullahi athara indahu minhu. To sai malam ya baka kuma misali, ya ce to ta yaya kuma zaka kwatanta da wanda yake wani Allah shi ya fi tasiri ma a wajensa fiye da Allah? To shi wannan me zaka ci? Wannan fa yana son wani Allah ne ake magana, irin yanda ake so ake son Allah, irin yanda ake tsoron Allah, irin yanda ake fatan samun rahama Allah ya yi wa wani Allah. To ta yaya kuma zaka kwatanta da wani wanda shi kuma wani Allah ɗin shi ya fi tasiri ma, ya fi fifita shi akan Allah ɗin, wa ahabba ilaihi, shi ya fi soyuwa a gare shi fiye da Allah, wa akhwafa indahu, shi ya fi tsoro a gare shi fiye da Allah, wa huwa fi mardatihi ashaddu sa'ayan minhu min mardati Allah ta'ala, kuma shi ya a cikin neman yardarsa yana tsananta aiki fiye da yadda ake tsananta aiki wajen neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To tambayar da ya maka kenan, to kwatanta, kaga min babu aula irin wannan su ne suke masu tsananin shirka kenan. Ba maganar ta suya ake ba nan, su a'a sun zarta ma abin da ake magana, ba wai daidaita Allah din suke da waninsa, a'a sun fifita wani Allah ma da bautar. Yanda ake son Allah, to su yanda suke son gumakansu da abubuwan da suke bauta suna son su fiye da son Allah. Yanda ake tsoron Allah, to su suna tsoron gumakansu da abubuwan da suke bauta fiye da Allah. Yanda ake fatan wani amfani da rahama da gafara a wajen Allah, to sun fifita ga wani Allah fiye da na Allah din. Sannan yanda ake aiki tukuru wajen samun yarda Allah, to su aikin da suke wajen samun yardar wani suna yi fiye da yanda ake wajen samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa shi ya fi cancanta, shi Allah ɗin. Wannan ba ana afafi ba ne ko? Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa shi ya fi cancanta Allah ɗin ku nemi yardarsa in kun kasance mumine, ba wai ku nemi yarda Allah da annabi ba, ba haka ake nufi ba. Yarda ana nema ne wajen Allah ko domin ibada ce, ka yi aiki don yarda Allah, ba wai ka yi aiki da ka ce dan annabi ba. Ba a aiki dan annabi domin bauta ce, bawan Allah ne, ba za ka sarrafa bauta Allah ba ga wani Allah, ko da annabi ne ko mala'ika ne ko waliyi ne ko salihi ne ko waye. Kamar yadda suratul Fath aka ce a bayan huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim. To da ƙarshe can da aka ce walillahi junudu samawati wal ard yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha, ko menene sai aka ce me? Da aka ce waqiruhu ko sabbihu bukratan wa asila, aya nake so na kawo. Inna arsalnaka me shahidan wa mubashiran wa nadhira ko litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Kaga wannan aya kenan ko da aka ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Allah ya ce mun aiko ka, manzan Allah kenan, mai bishara kuma mai gargaɗi, litu'minu billahi, domin ku yi imani da Allah aka turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tu'azziruhu, da kuma ku taimake shi a cikin da'awarsa, ko wa tuwakkiruhu, kuma ku girmama shi, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga an koma Allah kenan. Kaga adafi aka kawo a nan, mahalli shahid. Sai aka ce ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Manzo Allah za a yi tasbihi? Haka ba shi ake nufi. Wa tusabbihu Allah bukratan wa asila, abin da za ka kaddara kenan, ku yi wa Allah tasbihi safiya da maraice, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma waccan aya da na kawo da aka ce wallahu wa rasuluhu ahabbu, ma'ana ahaqqu kai, an yurduhu in kanu mu'mini. Allah da manzansa su suka fi cancanta su nemi yardarsa shi Allah in sun kasance muminai. Ta yaya za su nemi yarda Allah din? Shi yasa aka ce wa rasuluhu din, ta hanyar manzansa. Wallahu wa rasuluhu, ya ce wallahu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa, ko kuma Allah shi ya fi cancanta su nemi yardarsa ta hanyar wa manzansa, domin shi zai koya musu hanyar da kuma ibadar da za su nemi yarda Allah din. To shine abin da aya take nufi. Saboda haka yana da kyau a gane wannan. To shi yasa yake cewa faman ahabba ghayra Allah wa khafahu wa rajahu wa dalla wa zalla kai kama yuhabbu Allah wa yukhafuhu wa yurjahu wa yurjuhu, fa hadha huwa shirku alladhi la yaghfiruhu Allah, fa kaifa biman kana ghayru Allah athara indahu minhu. Ta yaya kuma za ka kwatanta ga wanda shi ya fifita wani Allah a wajensa, shi ya fi tasiri fiye da Allah ɗin? Kaga wannan shine mafi tsananin shirka kenan, mafi girman shirka. Wa habba ilaihi, wani Allah shi ya fi soyuwa a gare shi, wa akhwafa indahu, kuma shi ya fi jin tsoro, ya fi jin tsoronsa fiye da Allah. Wa huwa fi mardatihi ashaddu sa'ayan minhu fi mardatillahi, kuma a cikin neman yardar wannan wani Allah din yana tsananta aiki da kai komo cikin me fiye da yanda ake yardar neman yarda Allah subhanahu wataala. Domin as-sa'ayu shine aiki, ma'ana cikin gaggawa a ce a je a yi aiki da kuma aiki tukuru shine sa'ayi. Domin wannan bawan Allah yana aiki, duk wani aikin da ake nema wajen a yi wa Allah da kuma neman yarda su, sai ya ƙoƙari ya yi wa wannan Allah. Fa idza kana al-musawwi bayna Allah wa bayna ghayrihi fi zalika mushrikan, fa mazannu bi hadha. An gane? Sai mala yake cewa to idan ya kasance mai daidaita tsakanin Allah da tsakanin waninsa a cikin wannan ya zamto mushriki, fa mazannu bi haza, to menene zatanka ga irin wannan din? Na biyu da aka yi magana, to menene zatanka? Wancan daidaitawa yake, wannan kuma yana tsanantawa, yana wuce daidaitawa. To me zatanka da wannan? Fa iyazan billahi man, ma'ana fa iyazan billahi min an yansalikal qalbu min at-tauhidi wal islam kansilakil habbati ko hayyati kai min qishriha. Yace muna neman tsarin Allah man an yansa ko min an yansalikal qalbu, da cewa zuciya ta fita, mana a samu zuciya ta fita gaba ɗaya, tauhidi ya fita daga cikinta, shine yansalikal qalbu min at-tauhid, zuciya ta fita gaba ɗaya daga cikin tauhidi wal islam da musulunci, kansilakil hayyati min qishriha, kamar yadda macijiya take silalewa daga abin da yake kwansarta, ko lokacin da za ta canja wannan abin da yake da suna saba, za ta saba ko daga cikin sabarta. To aka ce muna neman tsarin Allah akan zuciya ta, ma'ana ta fita, a ce zuciya ta silale ta fita gaba ɗaya daga cikin tauhidin Allah da musulunci, kamar yadda aka kwatanta waccan macijiya in za ta yi saɓa take ficewa daga cikin wannan saɓar. Wa huwa yazunnu annahu muslimun wahidun, kuma shi wannan bawan Allah yana zaton shi musulmi ne kuma mai kaɗaita Allah, alhalin zuciyarsa ta fita gaba ɗaya daga tauhidi da musulunci. Fa haza ahadu anwa'i shirk, ya ce wannan shine ɗaya daga cikin nau'o'in shirka. Saboda Saboda haka mutane dole a kula. Akwai aƙidu da ɗariƙu da sauransu da suke ɓatar da al'umma, musamman yadda ake sanya musu soyayyar wani Allah fiye da ta annabi da Allah ma Allah kansa ko, domin an dai wannan waliyin nasu ko shehun nasu ya ce ku yi kaza, kowa ya faɗa za su yi, za su saba magana Allah da ta annabi akan wannan waliyin nasu. Girmansa da suke gani ya fi na Allah, ya fi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shi ne irin shirkar da yake magana. Wannan ta biyun kenan. Wancan kuma daidaitawa ne mai ɗan sauƙi sauƙin ko wataƙila za a yi saurin dawo da su, wanda su daidaita bauta Allah suke ga waninsa. To yayin da aka yi ta da'awa, aka yi ta musu bayani, insha Allah in Allah ya yi sai ka ga mutum ya shiryu, duk da cewa shari'a ta Allah ce. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lallai ya ma'aikin Allah, kamar yadda aka ce masa baka shirya da wanda ka so, ka sa masa shirya a zuciyarsa ya karɓa ya yi aiki da ita ya yadda a ma'ana a karan kanka, sai dai in Allah ya yadda sai mutum ya karɓi shirya ɗin. Su kuma waɗannan nau'i na biyu su ne waɗanda suke fifita ma duk wata bauta da soyayya da tsoro da waye suna yin shiga wani Allah. Komai nasu ya koma za su roƙi wannan waliyin ko wannan salihin bawan, wataƙila shi ba da izininsa ma suke yi ba, wani kuma da izininsa suke yi. Za su roƙe shi in wata masifa ta taso, za su kira sunansa ya fitar da su, ya kawo musu agaji da taimako. In roƙo ne za su roƙe shi yana raye ko yana mace a cikin kabarinsa, su je wajen kabarin ko kuma suna gida su kirawo shi cewa na waliyi kaza, muna da buƙata kaza ko muna cikin kaza, yayi mana. Wanda kaga wannan daidaita Allah ne da waninsa, ko Allah ake yi wa wannan, sun yi wa wani Allah. To saboda haka dole abu yi wa mutane bayanin cewa hukunci ko kuma abin da yake haƙƙin Allah daban, haƙƙin annabi daban, da haƙƙin sauran bayan Allah daban. Ba a cakuɗawa. Kamar yadda wani zai zo ya ce maka ya rantse da Allah, ya rantse da annabi. A wannan kuskure ne, shirka ne, daidaita Allah ne da annabi. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Zai ka ce ka rantse da Allah, ko sai dai ka ce ka rantse da ubangijin annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan cewa ka rantse da annabin, ka ɗauko mai haƙƙin Allah ka ba annabi, ko kuma annabi ka ce ma'ana kan taimake mu, misali aunaka aunaka ko ya rasulullah misali, ko ka ce almadada almadada ya rasulullah, taimako kenan, taimako taimako, ya kawo maka taimako. Kaga Allah ake yi wannan, sai ka ɗauko ka kai shi zuwa ga annabi. Kaga kayi zalunci ke. Dama inda shirka mai la zulmun azim, abinda ake wa Allah ka ɗauko kai wa annabi. Wannan kuma ba wai burgewa kai ba, annabi baya maraba da kai, baya son wannan, domin shi da kansa ya tsawa akan irin waɗannan miyagun maganganu wanda suke marasa kyau. Kowa a bar shi a matsayinsa. Manzala ya fi farin ciki ka bar shi akan bawan Allah, abduhu wa rasuluhu. Ya fi son wannan a ce bawan Allah ne, manzansa ne, domin yana jin daɗi a ce ai Abdullah, ko subhanallazi asra bi abdihi, ko alhamdulillah allazi nazala ala abdihi kitaba, ko walamma qama Abdullahi. Kaga abdu kenan, abdu ko duk bawan Allah kenan. To ya fi son ka kira shi ka siffanta shi da wannan. Mazala ya ce la tastagisu bi inna ma astagisu billah, kar ku nemi agaji da ni, ni ma a wajen Allah nake neman agaji in wani abu ya taso. Gashi an ce istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifina. Da annaba ake da sahabbai lokacin da suka nemi neman agajin Allah a yaƙin Badar, suka ce wa da Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Lokacin da suke ba su da yawa, mutum 313 ko 14 suka kara da mutum 1000, suka yi nasara a kansu saboda taimakon da Allah ya kawo musu. Aka ce aka saukar da mala'iku murdifina, waccan kuma munzalin, suka sassauka, wannan kuma sahu sahu suka zo suka taimake su, kamsa alaf ko kuma salasa alaf, 3000 ko 5000 suka sauko suka taimaka musu. Kaga wannan an shiga tsanani. Mazala da kansa akwai lokacin da suka zo, lokacin da aka shiga tsanani da bala'i ya kai bala'i, hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kaga an ce har sai da manzan Allah da kansa Da wanda suke tare da shi sahabbai suka ce, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah, yaushe Allah zai kawo taimakon da ake cewa zai zo, zai zo? Sai ya ce, ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, taimakon Allah yana nan kusa. Kaga ashe manzon Allah duk matsayinsa, duk girmansa, a wajen Allah yake neman agaji da taimako. To kaga bai halatta ba kenan ka yi wani Allah. Sahabbai radiyallahu anhum, lokacin da manzon Allah yake raye, sai su zo wajensa su ce, ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah a saukan mana da ruwa. Sai ya ɗaga hannu sai ya roƙo Allah ya saukar da ruwa. Kamar wancan mutumin da aka faɗa wanda ya zo ran Juma'a ɗin nan, manzo Allah yana huɗubar Juma'a, sai ya tsaye daka da shi, kamar ya shigo masallaci sai ya samu manzo Allah yana tsaka da huɗuba. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, halakatul amwal wa wanqata'atus subul. Ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiyoyi sun halaka, hanyoyi sun yayyanke, abubuwa ana ta fari da waye da sauransu, ruwa ya yanke, babu ruwa. Roƙa mana Allah ya ma'aikin Allah a saukar da ruwa, ana cikin matsala. Manzo Allah sai ya ɗaga hannu akan mimbarin ya addu'a, sai Allah ya sa a lokacin gari ya haɗa hadari, kafin ka ce mai ruwa ya ce ma haka suka koma, aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa sati guda. Ya ce ba mu sake ganin rana ta fito ba sati guda, saboda ruwan aka yi ta yi sati guda. To sai ya sake dawowa sati mai zuwa, Juma'a kenan. Wasu malaman suka ce shine, wasu kuma suka ce wani sa ne. Sai ya zo, manzo Allah yana huɗu ba, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiyoyi sun halaka, hanyoyi sun yanke saboda ruwa ya yawa kuma barna yake yi, roƙa mana Allah ya janye ruwan a sassauta shi. Manzo Allah ya ce, Allahumma hawalai wala alaina, Allahumma alal akami wazzirabi wa budunil audiyati wa manabiti shajar. Addu'a da ake ta ɗauki ruwa ko manzo Allah ya yi wannan, to a take nan sai ruwa ta kame sama kai, sai ta kame daga saukar da ruwa. Kaga wannan yana raye su zo sai su kai mana roƙa mana ruwa ko ba za su zo su ce, ya ma'aikin Allah, sauka mana da ruwa ba. Sai dai su, ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah. Sai su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi a hadisi mun karanta yanzu. Da kuma lokacin da manzo Allah ya bar duniya, sun san kabarinsa ai, inda aka binne shi, ɗakin Nana Aisha da sauran sabon da aka binne kusa da shi, ga Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. To ba su dinga zuwa bakin kabarin suna cewa, ya ma'aikin Allah, yanzu ruwa ya ɗauke ba, ko ka yaye mana, ka sauka mana da ruwa, ba sa zuwa. Sai suka kuma wajen amminsa Abbas, suka ce, mun kasance muna neman taimako wajen addu'a da manzon Allah lokacin da yake raye, bayan ya bar duniya sai muka koma wajen amminsa, muna zuwa muna cewa kai mana addu'a, Allah ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana. Kaga wannan shine rayuwar da sahabbai suka yi. Duk wanda zai riƙe bauta wa shehunsa ko roƙon shehunsa ya saba annabi, ya saba sahabbai, ba tafarkin sahabbai yake ba, domin su sun rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ba su yi haka ba. Sannan misali na biyu, akwai lokacin da wani ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, masha Allah wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Sai manzo Allah ya ce, la makar ka faɗa, la taqulu ko la taqulu masha Allah wa shi'ita, bal qulta masha Allah wahada. Ka ce Allah ya so ni ma na so, sai dai ka ce Allah ya so shi kadai. Aj'altani lillahi niddan, in kana so ka sanya kishiya ga Allah da zaka ce Allah ya so ni ma na so, kaga wannan kuskure ne. Sai dai ka ce Allah ya so sannan me wane ya so. In ma kana so ka faɗi wannan sai ka sa sannan. Mashi'ar Allah daban, ta bawan Allah daban. Ko kuma ka zo ka ce laula Allah wa laula fulan, ba dan Allah ba, ba dan wane ba, da kaza bai faru ba. Kaga ka daidaita Allah da waninsa a nan ma. Ba za ka ce, sai dai ka ce ba dan Allah ya kiyaye ba sannan kuma da taimakon wane. To wannan shine daidai. Ya kamata a kiyaye a maganganunmu da muke yi, muna faɗar abubuwan da suke shirka, muna faɗar su, muna aikata su, duk wasu mutane ba su sani ba. A sanya mashi'a Allah da ta wani Allah ko ta annabi. Ka ce ka rantse da Allah da annabi, ba a rantsuwa da wannan. Sai ka ce na rantse da Allah ko na rantse da ubangijin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko na rantse da sama, ko na rantse da ƙasa, ko na rantse da, ko ka ce dan Allah dan annabi. Haka shi ma dai yana cikin abin da mutane suke faɗa ko ya yawaita. In za a abu zai ce dan Allah dan annabi kai mun kaza. Ba a haka, kuskure ne wannan. Mutane ya kamata su gyara, ba a abu dan annabi fa, musamman abin da ya shafi bauta, sai dai a ce kai mun dan Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi Wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙo da shi. Allah ya ce, ba ce da annabi ba. Kuke roƙo, dan Allah kai mun kaza, wata kula lazi tasaaluna bihi, dan Allah ka kai mun kaza, ko dan Allah ka taimake ni, dan Allah ka yi kaza. To shine ba za ka ci dan Allah dan annabi, domin duk abin da za ka yi dan Allah ya zama ibada, neman yarda Allah za ta sa ka yi shi. Taimaka mun dan Allah, ka ɗora mun wannan kaya akan dabba ta, ko ka cicciɓa ni in hau kan dabbar. Irin wannan abubuwan da sauransu dai da za a ce a yi dan Allah, ko kuma a'a na yanka wannan dabbar ko dan Allah dan annabi, a'a, ka yi shirka. Sai dai ka yanka dabbar dan Allah, ko domin yankan ibada ne, ana yi ne ga Allah shi kaɗai don kuma neman yarda Allah shi kaɗai. Saboda haka yana da kyau a gane wannan. Kuma dan an rarrabe wannan ba a san annabi ba ne, a'a, shine ma soyayya annabi da girmama annabi ko sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya maka tsawa akan wannan abubuwan da tsabtace harshe na mu'amalar mu ta yau da kullum. Ka san abin da zaka faɗa, duk abin da zaka faɗa ka san shi a ilmance da addini, ya halatta na faɗe shi na furta shi ko kuma bai halatta ba. Wala taqafu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce kada ka faɗa abin da baka da ilimi a kansa, ka ce kaza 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 kaza. Me sai aka ce? Inna sam'a wal basara wal fu'ada, ji da gani da zuciya duk ababen tambaya ne. Wasu malamai suka al-fu'ada shine al hankali, duk ababen tambaya ne. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, aka ce dukkan waɗannan abubuwan sai an tambaye ka abin da ka ji, abin da ka gani, da abin da ka aikata da zuciyarka ko ka ƙudurce shi a zuciyarka, duk ababen tambaya ne. Saboda haka mutum ya san duk abin da zai faɗa, musamman abin da ya shafi addini, ka san ilimi a kansa ko kuma a'a molanka ne kawai za ka faɗa ba tare da ilimi ba, wannan kuskure ne. Domin za ka iya ɗora wani akan kuskure ba aya ba hadisi, ko kuma kuskure ne baka fahimci ayar daidai ba, hadisin baka fahimci hadisin daidai ba, ka faɗa saboda son zuciya da kuma abin da yake jahilci na mutum. Dole abin da za ka yi ko za ka faɗa yana da kyau ka yi ilimi a kansa, kana da tabbacin ilimi ne sannan sai ka faɗi shi. In baka da tabbas ka yi tambaya, ka yi bincike kafin ka furta, saboda sai an maka hukunci da hisabi akan. To shine abin da mala yake cewa a nan, wannan daidaita Allah ɗin da suke da waninsa, fi zalika mushrikan fa mazannu bi hadha ya zambillah. Da aka ce min an yansalika al-qalbu min at-tauhid wal islam kan silakil hayya min kishriha. Kuma kamar yadda aka kwatanta wannan mucijiya take sabulewa daga cikin abin da yake wannan kwansan nata, ko kuma abin da yake da suna ishirko. Wa huwa yuzannu annahu muslim muwahhidun. Yace kuma irin wannan bawan Allah yana zaton wai shi fa musulmi ne fa, muwahhidi ma mai kadaita Allah. Fa haza ahadu anwa'i shirk, wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin nau'ikan shirka. Wal adillatu dallatu ala annahu ta'ala yajibu an yakuna wahdahu huwal ma'aluhu tubdilu hadha shirk. Mala yake cewa dalilai wanda suke nuni akan cewa shi Allah Maɗaukakin sarki ya wajaba ya zamto shi kaɗai shi ne wanda ake bautawa. To irin waɗannan dalilin tubdilu haza shirka, suna rusa wannan shirka ɗin. Wa tudhidu hujaja ahaliha, sannan kuma suna rusa hujjojin ma'abotanta, ma'abotan irin wannan shirka ɗin. Shine yudahi'una qawlal ladina kafaru ko saboda haka shine a rusa abu, yudhidu hujaji ko hujaja ahalihi. Irin wannan dalilai da aka kawo da suke nuna wajibi ne Allah shi kadai ake bautawa, to suna rusa wannan shirka da kuma hujjojin ma'abotanta. Wa hiya aktharu min an yuhiqa bi hadha illa Allah ta'ala. Kuma wannan shine mafi yawa fiye da a ce an kewaye ilimin su waɗannan abubuwan, face Allah ne kadai yake kewaye da ilimin waɗannan abubuwan. Bal kullama khalaqahu Allah ta'ala wa huwa ayatun. Yace kai bar ma, kullama khalaqahu Allah ta'ala, dukkan abin da Allah ya halicce shi a duniya da kake gani, wa huwa ayatun, aya ne, shahidatun bi tauhidihi, da take shaida akan kaɗaitar Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Wa kazalika kullu ma amara bihi, haka ma dukkan abin da Allah ya umarni da shi, to waɗannan abubuwan suna shaida akan cewa fa Allah ɗaya ne fa, shi kaɗai ne ya cancanta a bautawa. Fa khalquhu wa amruhu wa ma fadara alaihi ibadahu, ya ce halittarsa shi Allah da umarninsa da abin da ya ɗabi'antar da bayansa a kai, wa rakkaba fihim min al-uqul, sannan ya rakkaba, ma'ana ya jera a gare su na hankali, shi ma shahidatun bi annahu Allahu allazi la ilaha illa huwa, cewa shi ne Allah, suna masu shaida akan cewa shi ne fa Allah shi kadai, wanda babu wani ubangiji face sai shi. Domin an ce fitratallahi allati fadaran nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika dinul Qayyim walakin aksaran nas la. Fitra ce ta Allah da Allah ya fidirantar da yan adam akan ta. Shine hadisin can na manzo Allah da yake cewa kullu mauludun yuladu alal fitrati, duk wani yaro da za a haife shi a duniya ko ina ne, ana haifarsa ne akan addinin musulunci. Kowaye, ko ɗan kafirai ne, akan musulunci ake haifar shi. Sai dai ce fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa su ne aka rashin sa'a ya zo a wajen Yahuda sai su mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba Nasare ko ba Majushe. Amma asali ya zo duniya ne musulmi, saboda kullukum min Adam wa Adam mitra, gaba ɗayan ku daga Annabi Adam kuke, Annabi Adam kuma daga me? Ƙasa yake. Sannan kuma waccan ayar da aka kawo cikin Surat Ali Imran, yan adam gaba ɗaya tsatsansu da rayukansu kafin ma a halicce sai da suka shaida za su bauta Allah. Domin Allah ya ce a wannan aya: wa iza akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu a Arab kenan, ta Arab wannan. Wa iza akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Shi lokacin da Allah ya riki alkawari ga 'yan adam a lokacin da suke a tsatso tun ka halicce su cewa za su bauta wa Allah, ya ce alastu bi rabbikum, ni ba ubangijinku ba ne? Qalu bala shahidna, suka ce mun shaida kai ne Allah, kai ne ubangijin. Daga nan kuma sai aka halicci kowa. Kaga a ce tun kan ma a halicce ka Allah ya ɗabi'antar da fiɗirar ɗan adam ta yarda da cewa Allah faɗe ne fa, Allah shi ya cancanta a bauta wa, fitratan lahi lati fadaran nasa alaiha, fitrar da Allah ya ɗabi'antar da mutane akan ta, la tabdila li khalqillah, ba a canja halitta Allah. Sai dai in mutum ya zo duniya a canja masa asalin fitirarsa waccan wadda aka ɗabi'antar da shi a kanta. To shi yasa nan yake cewa fa khalquhu wa amruhu wa ma fatara alaihi ibadahu, halittarsa da umarninsa da abin da ya ɗabi'antar da bayansa a kai, irin wannan bayanin da ne. Warattaba fihim min al-uquli, sannan ya jera a gare su na hankali, domin an jera ɗan adam, Allah ya bambance shi tsakanin sa da dabba, shine hankalin da Allah ya baka, zaka iya tantance gaskiya da ƙarya, haske da duhu, ko bata da shari'a, domin Allah ya baka hankali ya bambanta ka da dabba. Wannan abin da Allah ya rattaba maka, ya rakkaba maka, to ya ishe ka ka bauta Allah. Shi ma shahidun bi annahu Allahu allazi la ilaha illa huwa, wannan yana ba da shaida akan cewa Allah fa shine shi kadai, babu an bauta da gaskiya sai shi. Wa anna kulla ma'budin siwahu batilun, ya ce sannan kuma dukkan wani abin bauta sabanin Allah wannan ƙarya ne, ba daidai ba ne. Kowa, duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba ya zama ɗagutu, gunki kenan. Ko da mutum ne irin ka kake masa biyayya, duk abin da yake gaya maka kuma ya saba wa Allah da annabi, to wannan ya zama abin bautarka. Ko da baka masa sujada, baka masa ruku'i, wannan bauta ce. Duk wanda zai ce kayi kaza ka bar kaza, kayi kaza ka bar kaza, kuma ka bi umarninsa, kuma wannan umarnin nasa ya saba wa umarnin Allah da na annabi, wannan ya zama abin bautarka, ya zama ɗagutu. Ko kuma duk wani abin da za ka yi da zai saba wa Allah, kaman shi ma ya zamto ka biya wa zuciyarka, domin aka ce wasu daga cikin mutane kana ya Abdullah ala harf, fa in asabahu khairun duma annabi Wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Kaga shine wani yana bauta Allah akan yanayin da yake ciki kawai. In ya samu alkhairi sai ya samu nutsuwa da wannan, in shari ya same shi kuma sai ya zamto ya yi raki, kamar da aka ce a can, innal insana khuliqa halu'a, idza masahu sharru jazu'a wa idza masahu alkhairu manu'a illa almusalli. Dan adam an halicce shi akan raki, ko kullum raki ne da dan adam. In alkhairi ya same shi, dukiya ta buɗe, kasuwa ta buɗe da waye da sauransu, manu'an, sai ya ruwa, ba za ka ji shi yana magana ba, ba wanda ma ya sani, saboda kasuwa ta buɗe, arziki ya wadata, sai ya shiru. Wa iza masau sharru, ma'ana wa iza masau alkhairu manu'a, can kuma wa iza masau sharru jazu'a. Idan alkhashari ya same sai ya gajiya, sai ya taraki, kasuwa ba kyau, kasuwa ba kaza kaza kaza, ya ta duk inda ya je sai ya magana, saboda kasa dan adam da rakinsa. Amma alkhairi da falala ya same shi baya faɗa. To da shi yasa yake cewa wa annahu huwallahu al-haqqul mubin, kuma shine Allah wanda yake gaskiya mabayyani. Allah ma'ana gaskiya da yana daga cikin sunan Allah al-haqq ko, zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. A can kuma wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, da ana faɗar wannan ayoyi ne guda biyu, can tace huwa, nan kuma da kuma huwal batil. To shine wa annahu huwallahu al-haqqul mubin, kuma shine Allah maɗaukin sarki gaskiya wacce take mabayyaniya. Allah gaskiya ne. Taqaddasa wa ta'ala, ya tsarkaka ya girmama shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai baitin da ya kawo ya ce wa ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu, walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin abadan shahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yake cewa wa ajaban, abun mamaki, kaifa yu'sal ilahu, ta yaya ake saba wa Ubangiji, am kaifa yajhaduhu al-jahidu, ko kuma ta yaya mai jayayyarsa yake jayayya da samuwan Allah din. Wannan abun mamaki ne, yanda ake saba wa Allah, a yi shirka, a yi waye, abun mamaki. Da kuma ta yaya ma wanda yake jayayyar Allah, a fillahi shakkun fadir samawati wal ard, shin a cikin samuwa Allah ma kuke kokonto, kuke jayayya, wanda shi ya halicci ya ƙagi sammai da ƙasa? To am kaifa yajhaduhul jahilu, ko kuma ta yaya mai jayayya da Allah din yake jayayya? Walillahi fi kulli taharikatin, aka ce ga Allah dukkan wani abun da yake motsi da bawa yake da dukkan halittu, wa taskinatin, da kuma shiru da za a ce abu yayi ko ya tsaya ya daina motsi, za ka ce abadan, har abada, wannan abubuwan motsi da shiru din, shahidun, shi ma yana ba da shaida akan cewa Allah Allah ne, Allah shi kaɗai ne. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun, aka ce a cikin kowanne abu a cikinsa akwai aya da dullu ala annahu wahidun, da take nuni akan cewa fa shi Allah ɗin nan fa guda ɗaya ne, ɗaya ɗaya ne, ba wahidun, ba ma'ana ba athani. Shi yasa aka yi magana, aka yi amfani da al-ahadu din, qul huwallahu ahad, ba ce qul huwallahu al-awwal ba, ko da al-awwal ne sai a ce athani, sai aka ce al-ahadu, ko ba a ce qul huwallahu wahid ba, sai aka ce ahad, mubalaga. Ko Allah shine wanda yake ɗaya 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 tilo, shine kalmar ahad ɗin, tilan abu wanda ba za a taɓa samun nabiyinsa ba har abada. Yasa aka yi amfani da al'ahadu ɗin, al'ahadu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shine wanda yake ɗaya ɗaya, wanda ake nufinsa da buƙata, duk wata buƙata da abu in ya taso za a koma zuwa ga Allah ne, fafiru ila Allah, ko ku tsere, ma'ana ku tsere zuwa koma zuwa ga Allah. In wani abu ya same ku, duk kowa wajen Allah zai zo. Yasturun nas ko ilaihi, shi Allah madauki abi ahawajihim, ba na ahawaijim, za su mai da bukatunsu zuwa gare shi Allah subhanahu wataala, dukkanin al'umma da halittu baki ɗaya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai haifa ba, a haife shi ba, sannan bai kasance yana da wani kini ba, ma'ana masili kenan wanda ya kama da shi, Ko wanda yake ya kamanceceniya da shi ko ya tarayya da shi, shi Allah subhanahu wataala a wajen bautarsa. Wannan shine nau'i na farko da ake ta magana, shirka ta farko. Ko shirka ta farko, dama malam ya maka magana a baya, dukkanin shirkar duniya da kake gani tana da wurwura ne a cikin shirka guda biyu. Shirka ta farko ilahiyya, a cikin kaɗaitar Allah, samuwar Allah, ko a yadda ma Allah shi kaɗai ne fa, ba za a taɓa samun wani ubangiji bayan shi ba. To nan shine ake ta rigima da kafirai, ko ana ta rigima da kafirai akan wannan, a ce Allah shi kaɗai ne, a bauta masa shi kaɗai. Amma rububiya kuma, shirka ta biyu ita ce rububiya ɗin, sun yarda da ita. Kafirai sun yarda da cewa Allah shi ya halicci sama da ƙasa, yake kashewa, yake rayawa, yake ba da lafiya, yake waye. Duk an tambaye su za su ce Allah yake yin wannan. Amma aka zo ilahiyya ko uluhiyya, aka ce to kun yarda da cewa Allah duk shi yake waɗannan abubuwa, to a sarrafa bauta a gare shi kaɗai mana. Yanka ne, addu'a ne, neman agaji ne, neman taimako ne, sallah ce, roƙo ne, a yi ga Allah shi kaɗai. Duk wani nau'in bauta ka a yi wani Allah. Sai ce a'a, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sai ai waɗancan gumakan namu da waliyan namu da waye da muke bautawa, ba wai bauta musu muke ba, a'a, suna kusanta mu zuwa ga Allah ne. Ko za mu riƙe su a matsayin tsanin da za su kai mu zuwa ga Allah, mu ba mu da tsarkin da za mu roƙi Allah directly, kai tsaye. Sai ai ba su muke bauta ba. Kamar yadda Adi bin Hatim din da muka sha karanta hadisin sa, manzo Allah ya ce masa waɗancan ahbar ɗin da kuke bautawa da malamai da sauransu da wannan masu bauta, kuna bauta musu? Ya ce a'a, lasna na abudu. Ya ce ai ba ma bauta musu ya makin Allah. Sai ya ce to abin da nake so da kai shine, ba sa cewa ku yi kaza, ku bar kaza, sannan su haramta muku kaza, abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, kuma ku yi biyayya akan wannan? Ya ce eh, suna haka. Sai ya ce ai tilka ibadatu, wannan ita ce bautar tasu. Duk wanda zai ce a matsayin malami ko wali ko shehu ko wanda zai ce ka ringa aikata kaza, ya je halatta maka wani abu, ya ce wannan ya halatta ka yi shi, kuma ba Allah ya ce kai ba, ba annabi ya ce ba, ya saba Allah, ya saba annabi. In ka bi shi akan wannan, ya zama gunkinka, ya zama dagutu, ka bauta masa. Ko ya haramta maka wani abin da Allah ya halatta a Qur'ani ko hadisi manzo Allah ya halatta, sai shehun ya zo ya haramta maka, ko wani wali ko wani malami ya ce wannan haramun ne, to ka bauta masa an kai masa biyayya akan wannan. Shine abin da manzo Allah ya ga Adi bin Hatim. Saboda ka ba mai shar'anta wani abu a addini a cikin musulunci a ce wannan ya zama shari'a sai Allah, a bisa harshen annabinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba wanda zai haramta muku wani abu sai Allah, shi zai ce wannan haram ne, wannan kaza ne, haza halalun wa haza haram. Saboda haka ya kamata a lura da wannan. Shi yasa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wucewa gaban Allah da annabi shine ku ce ku faɗi wani abu Allah bai faɗa ba, ku faɗi wani abu manzo Allah bai karanta ba, bai koya ba. Ka wuce gaban Allah ke, ka yi gaban kanka. To ba a yin haka, sai dai abu Allah, abu annabi, ka bi bayan su. Ko ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ma'ana kuka yi imani, ku amsa wa Allah da manzansa idan suka kirawo ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Hayatan tayyiba ake nufi, rayuwa mai daɗi. Domin ko mutum bai amsa Allah da annaba ai zai rayu, amma wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda ya kau da kai yake musulunci da annabi da sauran abubuwa, to zai yi rayuwa, amma rayuwa ta kunci. Ko da a zahiri yana da dukiya, yana da waye, yana to zuciyarsa ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali, ba wani nutsuwa a tare da shi, saboda bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana daga cikin abin da ake samun inshirahu sadr, yalwar ƙirji da yayewar damuwa, shine mutum ya tsaya a iya shari'ar musulunci. Shari'a tana kasancewa a cikin masdar guda huɗu, ko dai Qur'ani ko hadisi ko ijma'i ko kiyasi. A nan ake addini, babu na biyar a ciki, a cikin waɗannan abubuwa. In ka fita daga cikin wannan, ka shiga kuma wani abu daban, sai ga ana shan wuya, an shiga haraj a cikin addini ko saboda ka fita daga cikin shari'a, to sai kuma wahala, domin shari'a dukkanin ta sauƙi ce.
A musulunci babu kuntatawa. Za ka samu duk abin da ka bi shi na shari'a, to akwai sauƙi. In baka sani ba, kai tambaya akan wannan, za a warware maka cikin sauƙi da ilimi ba tare da son zuciya ko jahilci ba. Wannan shine a taƙaice karatunmu na yau. Insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu dora wannan usani mina shirki, nau'i na biyu daga cikin shirka, insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wannan ne kuskure, Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira, za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.